Tausayina don Ubangijin sammai da ƙasai, don iyayenka.
Me ka ce ya sunanka?
Mukutar.
Me ya haɗa ka da Salama?
Ba komai, kawai tafiya ta ce take burge ni.
Wannan yake tabbatar mana da ɗan iskan gari ne kai kenan, amma na tsaya magana da kai ɓata mana lokaci za ka yi.
Annabi ka yi haƙuri, gashi ina maka bayani.
Tafiyar ta ce kawai take burge ka.
Wallahi da gaske nake maka.
Shekara ka nawa a jikinta?
Shekara tun tana shekara 7 nake a kanta.
A tun tana shekara 7 take tafiya.
Shekarunta 20.
Tun tana shekara 7 ɗin take tafiya take burge ka.
Wallahi.
Ku nawa ne a jikinta?
Ni kaɗai ne.
Shekara 13 baka turo mata kowa ba.
Na taɓa turo mata ɗan Galadima amma ya tafi saboda ya ce ba zai iya ba.
Ai kai ku matsalar ku matsalar ku kenan.
Bayani nake maka.
Aljani nawa ka turo mata? Ku nawa ne yanzu a jikinta nake maka?
Wallahi tallahi babu kowa, ni kaɗai ne, in na turo su tafiya suke yi.
Shekara 13 ka ce min kai kaɗai ne a jikinta.
Wallahi da gaske nake maka, in na turo su ba sa iya zama, tafiya suke yi. Wallahi.
Ta ina kake shiga jikinta?
Ta ƙafa.
Da kuma ina?
Shikenan.
Ka gaya min gaskiya fa.
Kunnenta na dama.
To ai ka ji matsalar kenan ko? An tambaye ka ba za ka faɗi gaskiya ba ko?
Wallahi tallahi da gaske nake maka, ƙafar ta ce sai kunnenta na dama.
Sai kuma ina?
Shikenan.
To ina kake zama a jikinta?
Babu inda nake zama, cikin jininta nake yawo kawai.
Shine kace kana sha mata jini?
Ba sha nake ba, amfani nake da shi. Saboda ina yawo a ciki shi yasa yake ƙonewa, ni musulmi ne bana shan jini.
Amma ka zo ka ce musu kana ɗiban jininta kana zuwa kai amfani da shi.
Shi ne kawai amfanin da nake da shi kenan, yawo da nake a ciki, amma ba wani amfani nake da shi ba saboda ina yawo a ciki yasa yake ƙonewa.
Ina da ina kai mata ajiya a jikinta?
Babu, na taɓa yi ka cire su kai mata wani abu na madara, shikenan daga lokacin ban ƙara ba, ko zan yi bana iyawa.
Ƙarya za ka yi mun.
Wallahi ba ƙarya nake maka ba, wallahi kai da kanka kai ne kai, wallahi ba ƙarya nake maka ba. Ka cire tun kwanaki.
Ka ce kai kake koran mata samari, kai kake korar waye da wane ne?
Eh, ni ne na kori Usman. Aliyu ba lokacin da aka sa ɗanyarta ya masa magana tun saura kwana 3 na sa ya daina kula ta. Ba da wani ba da tuni ya kawo kuɗinta. Ni ne na kori Usama. In tana tafiya ni nake binta a hanya saboda kar wani ya ce yana son ta.
To me yasa kake mata haka?
Babu komai, kawai saboda ina son ta, amma da ba yanzu ba.
Yanzu yaushe kenan?
Yanzu sanda kake yin maganar nan daga yau har abada.
Ba ka ce kana da 'ya'ya ba?
Ina da 'ya'ya.
Kana da mata ko?
Eh.
Ita ma matar ka kore mata samari aka dinga yi haka ka aure ta. Ko guduwa za ka yi? Ne kai mun shiru. Ba guduwa yayi ba. Ba za ka bar mu amsa ba ko?
Zan baka.
Kai, ɗago kanka, ni za ka raina wa hankali.
Kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri.
Ɗago kanka.
Kai haƙuri don Ubangiji.
Yaudara ta za ka yi kenan.
A'a.
Ai shi yasa ni ban ma so na tsaya nake magana da kai.
Don Allah, to gashi yanzu in na maka bayani.
Bari ka ji. Ka san abin da yasa nake tambayar ka? Eh?
A'a.
Ba za ka ban amsa ba?
Zan baka.
Abu biyu ne yasa. Abu na farko shine wannan shine karan farko da ne wa Salama ruƙiyya.
Haka ne.
Duk zuwan da suke yi sun zo wajen nan ya fi so nawa, ban taɓa cewa zan mata ruƙiyya ba sai yau ko? Ka sani ko baka sani ba?
Na sani.
Saboda wannan shine farkon gamuwan mu da kai. Ka ji abin da na ce ma ko?
Eh, na ji.
Abu na biyu kuma saboda mahaifiyarta.
Haka ne.
Ta ji abubuwan da ka faɗa da ƙaryarkin da ka je ka yi musu, tabbatar da cewa maƙaryaci ne kai.
Haka ne.
Kuma mayaudari ne kai.
Haka ne.
Ka fahimta ko?
Haka ne.
Yauwa. To me yasa kake koran mata samarin da kake cewa kai kake korar su?
Wallahi kawai saboda ina son ta.
Haka ake soyayya, kai haka aka auri uwarka.
Ba haka ba ne.
Ka buɗe baki kai mun magana.
Ba haka ba ne.
Ba ka ce kana da 'ya'ya ba?
Ina da 'ya'ya.
Babu mata a ciki?
Akwai mace guda ɗaya.
Ita ba ka so ta yi aure?
Ina so mana.
To ita wannan me yasa ba ka so? Dan ba 'yarka ba ce.
Kai haƙuri.
Ai ba ni ka yi wa ba, ni kawai tambayar ka nake yi.
Na roƙe ka don iyayenka ka yi haƙuri, gashi na baka amsa, za ta yi aurenta mana. Ni ba kuma kula ta zan ba daga yau.
Kai musulmi ne?
Eh.
Yi min kalmar shahada yanzu.
Ka yi min shiru.
To zan yi maka.
Sai yaushe? In ba musulmi ba ne kai, ka gaya min gaskiya.
Musulmi ne ni, dan in ba musulmi ba ne ni ba za ta yi sallah ba.
A masu sallah kai kake ba su umarni su yi, kai kake ba su dama?
A'a, ba haka ba ne.
To kai min kalmar shahada in ji.
To, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Yanzu haka a wannan kalmomin aka ce ma ka dinga shiga jikin 'ya'yan mutane. Ka buɗe baki ka yi min magana.
A'a.
Kuma ƙarya kake, ai ba ita kaɗai ka shiga jikin 'yan gidansu ba.
Ita kaɗai ce.
Ka gaya min gaskiya. In na yi bincike fa na ga ba haka ba ne ba, zan nemo ka.
Gaskiya nake gaya maka, ita kaɗai ce.
To yanzu aka bar jikinta don Allah ko ka fi so mu samu matsala da kai?
A'a, ba zan so mu samu matsala ba, wallahi tallahi zan rabu da ita.
To Hajiya, kin yafe mai a sallame shi ko a kashe shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ya zaki ce a kashe ni ga mata ga 'ya'ya? Wallahi tallahi ni ba kuma shiga. Malam Bashir, ka tsaya.
Sauraron bari ka ji, ita ba matar wani bace kuma bata da 'ya'ya, kake zuwa kana tayar mata da hankali.
annabin rahama, ka yi haƙuri. Matar wani ce
Sai ta kirawo maza sun zo sun taimaka mata.
Matar wani ce tana da 'ya'ya.
To me ba ita ba baiwa Allah bace?
Baiwarsa ce.
To kuma mu kake gaya mana kana da mata kana da 'ya'ya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wash, na shiga uku.
A'udhu billahi minash ai tunda bata yafe ma ba gara ka mutu ka huta kawai.
Dan ubangijin sammai da ƙasai, dan ubangijin sammai da ƙasai, da girman Allah ki yafe mun. Wallahi ba zan kuma dawowa ba daga yau. Na roƙe ka, Malam Bashir.
Amma Amma malamai nawa kuka alƙawarin cewa ka tafi amma ka kuma dawowa?
Na roƙe ka. Wallahi Wallahi tallahi daga yau ba zan kuma dawowa ba.
Rashin kunya ya dinga musu da ya zo ko?
Wallahi tallahi daga yau ba zan kuma dawowa. Na roƙe ka. Na roƙe ka dan iyayenka da suke raye.
Ina gwalagwalan da ka kawo?
Billahi azim na ɗauke su shekaran jiya.
A ni da ka to min da su sai na siyar ne wani abun da kuɗi. Ina suke gwalagwalan?
Na ba ta a kayan ta je ta saka, kuma daga ranar na ɗauke su shekaran jiya.
Ai ƙarya kake yi, a ina ka ga kuɗin gwalagwalan kai ma?
A ƙasar ruwa na ɗauko su.
Ƙarya kake yi, munafiki. Ai ba irin ku ne suke shiga ƙasar ruwan ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Ubangiji. Dan girman Ash. Inna lillahi wa inna ilaihi, dan iyayenka da suke raye. Dan Ubangijin sammai da ƙasai. Dan girman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi ba zan kuma shiga jikin ta ba. Na roƙe ka. Na roƙe ka.
Bari ka ji, ai abin da kake yi, za ka ji. Abin da kake ba Ubangijin sammai da ƙasai ne ya sa ka ba. Hasali ma abin da kake saɓa masa ne, amma kana yin magiya da sunansa don a ƙyale ka. Kuma kai ka sani ka ce kai musulmi ko musulmin ƙarya ne kai?
Wallahi ba na ƙarya ba ne ni. Na rantse da girman Allah ba musulmin ƙarya ba ne ni, musulmi ne ni sosai. Na roƙe ka da girman Ubangiji ka ƙyale ni na yi tafiya ta. Wallahi zan rabu da ita ta yi rayuwarta, na ma rabu da ita. Don girman Allah ka yi haƙuri. Ka ƙyale ni don girman Ubangiji ka ƙyale ni. Na roƙe ka. Na roƙe ka don iyayenka ka ƙyale ni.
To saurara mun ka ji. Ka ce shekarar ka 13 a jikinta ko?
Eh, haka ne.
To kuma me ya haɗa ka da yarta?
Ba ni nake binta ba.
Baka ban amsa ba.
Ba ni nake binta ba.
Waye yake binta?
Wallahi ban san shi ba. Wallahi da gaske nake maka, ba ni nake binta ba.
To ka yi wa Allah alƙawari cewa ka bar jikin Salama.
Na yi wa Allah alƙawari daga yau. Na rantse da girmansa ba zan ƙara cutar da ita ba. Babu ruwana da ita ba, daga yau in yi rayuwata ta yi rayuwarta. Wallahi ba zan kuma cutar da ita ba daga yau.
Sunanka. Ka ce kai Mukutar.
Eh.
Faɗa za ka yi.
Muktar sunana.
Ka ce kai Mukutar.
Ni Muktar.
Ka yi wa Allah alƙawari.
Na yi wa Allah alƙawari.
Ka bar jikin Salama.
Na bar jikin Salama daga yau.
Ba za ka kuma zuwa jikinta ba.
Ba zan kuma zuwa jikinta ba.
Daga yanzu za ka ce, ba da kayo ba.
Daga yanzu.
Ba za ka kuma zuwa jikinta ba.
Eh.
Faɗa za ka yi.
Daga yanzu ba zan kuma zuwa jikinta ba.
Ko raɓarta.
Ko raɓata ba zan ƙara ba daga yanzu.
Ko yi mata ture.
Ko yi mata ture ba zan ƙara turo mata kowa ba.
Ko ban mata cuta.
Ba zan ƙara ban mata cutar komai wallahi, wallahi na rantse.
In ka ƙara ɗaya a ciki.
A ƙona ni a kashe.
Ai faɗa za ka yi.
In na ƙara ɗaya daga ciki a kashe ni.
Ka ce in ka ƙara ɗaya a ciki.
In na ƙara ɗaya a ciki.
Azaba Allah ta tabbata a kanka.
Azaba Allah ta tabbata a kaina.
Ta ina za ka fita daga jikinta?
Ta ɗan ƙafarta.
Ka rarraba kanka ka fita gaɓoɓin jikinta. Baka ban amsa ba.
To.
To fita.
To.
Ko in cire ka da kaina?
A'a, ka yi haƙuri.
To kai nake jira. Fita.
To.
Ina masu fama da rikakkun gagararrun cututtuka, musamman sihiri na aljanu? An yi magani an gaji, cuta na ya galgala jiki, amma sauƙi ko ɗaras aka bau. To ga wata dama ta samu, wato cibiyar tarbiyya Islamiyya, daular duniyar baje kolin magungunan Islama masu keta mutuncin cuta nan take. Allah sarki, ashe dai da magani a gonar yaro sai da rashin sani. Ina masu fama a cikin layin laulayi da bulayin cuta, an rasa wace irin cuta ce, ko sihiri, haka mantuwa, zirare dukiya, hana aure, faduwar gaba, rashin bacci, bacin rai da ɗacin rai babu dalili. To da yadda Allah mutu murmus kwanan su ya ƙare, domin tarbiyya Islamiyya sun tanaji namijin magani kafiyan don fille kan sihiri ko iri ne ba wasa. A koma ragal randan ɗan fayodas da aka sai a garzaya, kowa ya samu garaɓasa.
Cibiyar Tarbiyya Islamiyya na nan a 'yar kasuwa da ke kan titin Jakar zuwa Goron Dutse, kusa da tsohon gidan Tijjani na Baba. Don neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar sa kan lambar waya kamar haka: 08162600700. Tarbiyya Islamiyya, cibiyar da ta zage ƙasar nan tsaf don tallafa marasa lafiya da rashin tayi akan bar araha.